Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Har yanzu cututtukan zuciya suna ci gaba da kasancewa manyan dalilan da ke janyo mutuwa a faɗin duniya, bisa bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Cututtukan zuciya su ne suka yi sanadin akalla kashi 32 cikin 100 na mace-mace a faɗin duniya a shekarar 2019. Masana sun ce akwai wata ɗabi'a da ka iya taimakawa a gano matsalolin zuciya a kan lokaci da ake kira heart monitoring, wato kula da yanayin lafiyar zuciya. Kula da yanayin lafiyar zuciya yana sa mutane su iya gano duk wata matsala tun kafin ta girma ta kai ga barazana ga ran mutum. A birnin Abidjan na Cote d'Ivoire, wani likitan zuciya ya fito da wata dabarar ilmantar da al'umma a game da mahimmancin kula da yanayin lafiyar zuciya. Yasin Siyau ya haɗa mana rahoto akan wannan yunkurin wayar da kan al'umma mai mahimmanci ga kare rayuka.
A 'yan kwanakin nan Diallo mai shekaru 45 yana fama da ciwo a cikin kirjinsa. Duk da yake ba shi da tsanani, ya shirya zuwa ganin likitan zuciya don samun cikakken bayani. Wata na'urar gwajin aikin zuciya wanda ake kira ECG ko EKG a taƙaice, ita ce hanyar gwaji mai sauri. Mataki na farko don duba bugun zuciya da sanin ko jijiya da ke cikin zuciya na aiki sosai kullum suna da ƙarfi. Gwajin ECG bata nuna damuwa nan da nan ba, amma likitan zuciyar ya ba da shawarar ƙarin gwaji don saka ido a kan bugun zuciyar mara lafiyan don gujewa duk wasu matsalolin da ba a zata ba.
La surveillance d'un patient cardiaque est cruciale les complications.
Kula da masu larurar zuciya yana da mahimmanci saboda gudun kada cutar ta yi tsanani.
Donc c'est important de faire une surveillance paraclinique, électrocardiographique, échographique, et puis il y a la surveillance biologique qui s'impose, telle que l'examen du rein qu'on appelle la créatinémie.
Yana da mahimmanci a riƙa ba da kulawa, ciki har da gwaje-gwaje na electrocardiographic ko kuma ECG da gwajin lafiyar zuciya da kuma nazarin halitta kamar gwaje-gwajen aikin ƙoda irin su creatinine.
Et il y a une surveillance psychologique qui se fait. Parce qu'aujourd'hui, un malade qui est atteint de pathologie cardiaque ou cardiovasculaire, il a un faible poids psychologique.
Har ila yau muna buƙatar kulawa da hankali saboda a yau marasa lafiyar zuciya ko cututtuka masu alaƙa da zuciya suna fama da matsaloli na damuwa.
Donc il faut faire le diagnostic de l'anxiété ou de la dépression avec le score HAD, Hospitality, Anxiety, Depression.
Yana da muhimmanci a tantance don matsayin damuwa ko baƙin cikin mara lafiya ta hanyar amfani da tsarin gwaji na HADD. Ƙarin gwaje-gwajen da za a iya yi shine ɗaukar hoton jijiyoyin jini da ke kai jini cikin zuciya domin tabbatar da lafiyarsu. Idan jijiyoyin jini sun toshe kuma ana buƙatar ba da maganin buɗe jijiyar jinin, ana iya sanya ƙaramin bututu wanda zai ba da damar jini ya gudana yadda ya kamata. Duk waɗannan gwaje-gwajen suna da muhimmanci don gano wasu abubuwa masu haɗari ga zuciya.
Wannan bibiyar lafiya ka iya zama mai yawa, amma ya zama dole kamar yadda matsalolin zuciya da jijiyoyin jini ka iya haddasa lalacewar zuciya wanda ba za a iya magancewa ba. Likitoci suna duban cutar hawan jini wanda shine kan gaba wurin haddasa ciwon zuciya.
Et donc tous ces examens sont faits pour détecter d'autres facteurs de risque cardiovasculaires, tels que l'hypertension artérielle fine, qui va agir sur le cœur, donc entraîner des pathologies cardiovasculaires cardiaques.
Hawan jini ita ce cutar jini ta yau da kullum a cikin jijiyoyin jini wanda ke tasiri ga zuciya kuma tana iya haifar da yanayi kamar tsinkewar zuciya.
C'est la première cause d'incident cardiaque dans notre contexte en Afrique.
Ita ce kan gaba wajen fama da ciwon zuciya a yankinmu, musamman a Afirka.
Et il y a d'autres facteurs comme le diabète, il y a l'obésité, il y a le stress chronique, et puis il y a la sédentarité.
Sauran abubuwan da ke ba da gudunmawa sun haɗa da ciwon sukari, tarin kitse, ƙiba, salon rayuwa da tsananin damuwa. Duk waɗannan abubuwan haɗari ne ga zuciya da jijiyoyin jini. Ana iya sa ido a asibiti da kuma gida. A gida marasa lafiya ya kamata su yi amfani da na'urorin lantarki kamar na'urar lura da hawan jini da na'urar gwajin sukarin cikin jini. Ya kamata su iya duba yawan sukarin jininsu da kansu. Waɗannan na'urori baki ɗaya suna taimakawa wajen tabbatar da ingantaccen sa ido kan lafiyar zuciya.
Maryam Bakayoko mai shekaru 66 tana rayuwa da cutar hawan jini, wani yanayi da zai iya haddasa mutuwar ɓarin jiki idan ba a kula da shi yadda ya kamata ba. Ta taɓa fuskantar mutuwar ɓarin jiki, wani lamari na bugun zuciya wanda zai iya lalata zuciya ko jijiyoyin jini, kuma ta yi taka tsantsan tun lokacin. Ta ce na'urar gwajin hawan jini wanda ko da yaushe take tare da ita ta zama mata babbar garkuwa.
J'ai fait une crise d'AVC sans savoir que c'était un AVC.
Na samu mutuwar ɓarin jiki ba tare da na sani ba.
Dieu merci, j'ai été sauvée par le médecin ami.
Na gode wa Allah, likitan ya cece ni.
Depuis que j'ai une tensiomètre, ça m'a beaucoup aidé.
Tun daga wannan lokaci likita ya ba da shawarar cewa in yi amfani da wannan na'urar gwajin hawan jini don duba hawan jini a kullum.
Parce que le jour, je prends que j'ai des vertiges, j'ai des maux de tête, je contrôle moi-même ma Donc quand je prends et puis je vois l'état de la
Ya taimaka mini na guje wa matsaloli da yawa.
A cewar bayanan ƙasa na shekarar 2023, kusan kashi 46 cikin 100 na mutanen Cote d'Ivoire 'yan sama da shekaru 25 suna fama da hawar jini.
je
Masana sun ce rigakafi da wuri da samun kayan aikin lura da zuciya na iya ceto dubban rayuka.